Latifu na ce, ban ce ya Latifu ba, Latifu. Akwai ya Latifu, akwai Latifu. To Latifun zan bayar, ya ɗin babu a ciki. Yanda nake so in bayar. Kuma wiridi ne. Mai sauƙi ma ba, kuma in ka yi shi a daren nan, gobe in ka tashi za ka ga matsayinsa. Shi ma Ismullahi Azim ne, kuma saifi ne. In kana yin shi, in wani bai rabu da kai ba, Allah zai halaka shi. Duk malami wanda yake yin ya Latifu, in baka fita a hanyar shi ba, sai ya binne ka. Ni na faɗa. Malamin ya Latifu wasa ne? Saifi ne fa. Baya da saurin ya tashi baya bari. Abu ne wanda baya jin haƙuri. Ni na faɗa. In ka yi karatu ka sani. Abin da ya sa malamai ba sa so su ɗauka shi, komai nashi akan time yake yin shi. In ka ɗauki Latifun nan gaskiya sai ka kai kwana 92 zai ma aiki. Mai gida baran ma ƙarya ba. Wanda ya ce zai yi maka shi ya yi sharp sharp zai iya yiwuwa. Ni abin da na sani zan faɗa ma. Allah ya sa mu dace. Za a rubuta maka shi 92. Ruwan rubutun dare biyu za ka sha. Kowane dare za ka yi wiridinsa. Latifu, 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 Latifu. Kafa nawa? Maganan yana nan. Rubutun da ya 92 ne. Wiridin fa. Allah ya taimaki gaskiya. Shi ne nake faɗa mutane. Ina jin abu da na san abu ba ɗaya ba ne. Allah babu ruwan shi, ko kai ƙato ne ko kai ƙarami ne. Abin da ya ga dama kawai zai yi, fa'alu lima yuridu. Za ka yi wiridinsa a adadin Allahu Muhammadu. Adadin Allahu Muhammadu. Ko kuma ka yi shi adadin Fabuitar Lazi Kafar. Kowane kala, kowane wani adadi ka ga dama za ka yi shi. Adadin Allahu Muhammadu kana so ka yi shi a adadinsa. In kuma kana so ka yi shi adadin Fabuitar Lazi Kafar. A adadin Fabuitar Lazi Kafar in zai zo, ba zai zo da abu kaɗan ba. A adadin Allahu Muhammadu zai zo maka, amma a daidai kwanakinsa. Kaga duka iri ɗaya ne. Amma bari in ba da adadin Fabuitar Lazi Kafar. Kowane dare za ka yi shi 1525. Kowane dare. Kwana biyu ne. Sai ka zauna ka gani. Kwana biyun da ka yi, in ka cire biyu a cikin 92, sauran kwana 90. Ka zauna ka gani, wata 3 kenan. Sirrikan nan nake son bayarwa da kuma na samun haifuwa in Allah ya yarda. Za ka nema ɓawon farin maciji, ɓawonsa inda yake barin wannan nasa, safansa ko safansa, safa da maciji yake cire safansa. Ka san na farin maciji abun da yasa yake ba da haihuwa, akwai wani farce a sama, a samansa. Kowane maciji farcen za ka gan shi a sama. Amma na farin maciji ne in ka je siya kar a cuce ka, don hakan sa nake gaya ma. Ta ciki za ka ga ɓawon. In ka sa hannunka a ciki za ka iya cire ɓawon ka. To da ɓawon da wannan ɗin duka za ka ƙona tokan, amma sai ka ga al'ada. Sai kin ga al'ada. Tokansa in ya ƙone ya zama toka. Tokan ne za ka zuba a ruwa. Sai ka roƙi Allah, "Allah, ina so idan na sha maganin nan, ka yi min waraka, ina son ɗa. Namiji ko na mace, kai ka sani, ke ka sani." Sai ka faɗa, sai ka sha ruwa. Komai fa sai ka roƙi Allah. Ni ba zan baka abin da ba sunan Allah ciki. Bayan shi, idan ƙarfin maza, ka san yanzu maza 100, 90 ɗin duk yana da wannan, yana fama da wannan. Me yasa? Ciwon a ciki ne. Ciwon yana cikin ciki. Yanayin abincin da yanayin zamanin ne ya kawo haka. Cikin kashi 100, 60 ɗin duk ba lafiya. 40 ɗin da yake da lafiya man sun kai shekara 20 zai fita ciki, zai koma kan 60, ya zama 80. Kowane shekara raguwa yake, ba ƙaruwa ba ne. Me yasa? Yanayin abincin ne. Ba a yin shan magani Na gyara ciki akai akai shi yake jawo. Dattin da yake taruwa shi yake sauka a mara, shi yake sa ƙarfi. Wani kuma ɗauri ne, wani kuma kai kake ɗaura kanka. Dan takalminka ya kife, ba za ka sunkuya ka ɗaga da hannu ba, da ƙafa kake ɗaga ka sa ka tafi. Ɗauri ne, yana rage ƙarfin gaba. In baka yarda ba, kullum ka gwada. Ƙahon da an riga an cire, ƙahon shanu wanda an riga an cire an jefar da shi a wurin mai sanyi. Ka san ƙahon ya kwana a sanyi, in ya kwanta a sanyi sati guda, za ka ga duk ya tashi, ya yi kaman tsiro-tsiro, za ka ga ya yi tsiro, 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 duka ya yi tsiro haka. Shi za ka kawo ka yayyanka da adda ko gatari. Ba sai ka daka ba, kaɗan kawai za ka yi ba ka sa a wuta. Sai ka ɗaga riganka haka, hayaƙin ya shiga jikinka sosai. Kwana ɗaya, dare ɗaya in ka yi shi, gobe za ka ganka garau. Saboda yawanci ɗauri ne. Amma kuma in na ciki ne, za ka ji lafiya amma daga baya zai koma. To wannan ka ringa shan magani. Aha. Wani ko maganin bature ya ɗauka baya mara aiki. Ɗauri ne. Saboda maganin baturen yana kwantar da basir ɗin da yake hana jijiyan ƙarfi ne. Jijiyan zai samu ƙarfi wani lokaci. To in ka sha maganin bature ma in ka ga baya yi kwata-kwata, ɗauri ne fa. In ka yi wannan, in Allah da za ka ga mustajabinsa, in Allah ya yarda na ce. Bayan wannan zan ba da na farin jini. Ko namiji ko na mace in ka yi shi zai yi. Da yardan Allah. Fure na bishiyar tsamiya. Bishiyar tsamiya in zai zo ya yana da fure ai. Masu siyar da maganin gargajiya yawanci za ka samu a wuri. Da yawa za ka nema ka daka. Ka daka shi, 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 yayi laushi. In yayi laushi sosai, kowane kalan turare kake so ka zuba a ciki. Amma sai ka sa turare, in ba ka sa turare ba zai aiki ba. Ko kasuwa, ko haka kawai ka yi farin jini, turare za ka zuba a ciki. In ka zuba turare a ciki, turare ya shiga ciki sosai, sai ka ringa ɗiba kaɗan ka sa a ruwa ka ringa wanka da shi. In ka yi wanka da shi yau da daddare, gobe da safe ba sai ka tambayi wani yana da farin jini ko babu. Kai da kanka za ka san yau ka yi farin jini. Amma shi idan ka yi wanka da shi za ka samu farin jini, in ba ka yi wanka ba, yanda kake da hakan kake. Sai ka yi amfani da shi. Kar ka ce malam ya bani wannan, na yi wanka da shi yau, gobe ban yi ba, na zo na duba farin jini ya ragu. A'a, ban ce ma haka ba. Allah ya sa mu dace.